Kissa ta bayan Allah da Allah yake kawo mana don mu ji mai koyi da su. To gashi bayani ya kai bayani, yanzu an zo ƙarshe, sai Allah ya cike wannan bayanin annabawa ɗin nan da ambatan kissarsu da kuma irin darajarsu da girmansu da yadda suka ba Allah da kuma irin haƙuri da Allah ya ba su, ga godiya ga haƙuri a duk halin da suke ciki. Allah sai cike wannan kissa da kissar Sayyidatu Maryam da kuma Nabiyullahi Isa ibn Maryam. Allah ya ce, wallati ahsanat farjaha. Haka nan ka ambata al'ummarka ya Rasulullah, wato labarin allati, wannan da ahsanat farjaha, ta kiyaye matutancinta, ta kiyaye mana, ta tsare mutuncin nan nata. Da ahsanat, ta tsare, ta kiyaye wato matutancinta, ta tsare mutuncinta, ta kame gabarin dukkanin abin da bai kamata ba, kamammiya ce gabarin haram. Wanda kuma gamar wato wannan wato raddi ne ga su Yahudu wanda suke jifanta da mummunan magana, ko wanda Allah ke cewa wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da Allah yake koro irin da Allah ya faɗi irin hukuba da yawa da yawa Banu Isra'il, ya faɗi sai Allah ya faɗi irin laifukan su daga cikin cewa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna masiha. Duk wannan laifuka ne wanda suka yi. To Allah ya ce wanda ta kiyaye. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin lam, kamar take cewa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya, wani namiji bai taba ni ba, kuma ban kasance mutuniyar kawai ba. To Allah sai yake cewa fa nafakhna fiha min ruhina, sai muka yi busa fiha ga ita Maryam min ruhina, daga ruhinmu, shine mala'ika Jibril. Yadda muka Umar Allah ya umarce shi da yayi busa a cikin rigar nan tata, wanda kuma sanadiyar wannan busa Allah ya samar da Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah ya ce waja'alnaha, mun sanya ta, ita wa Maryam, wa ibnaha, da ɗanta, ayatan lil alamin, su kasance aya ce ga talikai. Ma'ana su kasance aya ce, ma'ana mu'jiza ce, wato wata aya ta zama abubuwan ban mamaki ga halitta ga baki ɗaya. Yanda a ɗabi'a mace ba ta samun juna biyu ta haihu sai ta kusanci ɗa namiji, amma ita Maryam ba ta kusanci ɗa namiji ba kuma ta samu juna biyu ta haihu. Ba a samun ɗa sai ta hanyar gamuwa tsakanin ɗa namiji da ɗa mace, amma ban da Maryam, amma ban da Annabi Isa. Haka Allah ya samar da shi. Isa Allah ya ce mun sai ta zama aya ce, ta zama izina ne ga talikai.
Ƙara lafiya.
Ana abin da za mu duba, Allah ya kawo bayanin ita Maryam da Annabi Isa alaihi salam, ya kawo bayanin su bayan an yi bayanin Annabi Zakariya. Kusan ga cewa mafi yawa a cikin ayoyin Alkur'ani Allah yana kawo, in ya kawo bayanin Annabi Zakariya sai ya kawo labarin Maryam. Haka abin yake a cikin Suratu Ali Imran, haka kuma yake a cikin Suratu Maryam. La'alla abin da wannan munasabar da take tsakanin ambatan kissar Maryam da Annabi Isa, sai da Maryam da Annabi Isa, bayan bayanin Annabi Zakariya, saboda Akwai kamanceceniya da dama da yake tsakaninsu, ko akwai munasaba a tsakaninsu. Abu na farko, shi Annabi Zakariya ya tsufa, ya tsufa, Allah ya samar da ɗa tsakaninsa da matarsa, tare da cewa matarsa bakarara ce, ba ta haihuwa. Shi kuma ya kai shekarun da al'ada ba a haihuwa, an kai wannan shekara. Ita ma ta kai wannan shekarun da ba a haihuwa, amma Allah sai ya samar da haihuwa a tsakaninsu. To abu na gaba kuma shi ya fi wannan ban mamaki, shi kuma Allah ya samar da ita kuma wannan an samar da haihuwa ba ga mace ba tare da ɗa namiji ba. To ga dukkaninsu an sami ‘ya'ya ne ta hanyar mu'jiza. Annabi Yahaya an samar da shi ta hanyar mu'jiza wanda tsakanin Annabi Zakariya da matarsa. Annabi Isa an samar da ta hanyar mu'jiza tsakanin mahaifiyarsa kawai Annabi Isa. To samu wayannan ƴan mutane guda biyu, shi za ga cewa ana kawo kissan wannan sai a kawo kissan wannan. Munasaba ta biyu kuma, saboda kusan zamanin su ɗaya, kusan zamanin su ɗaya tsakanin shi Annabi Zakariya da Maryam, Annabi Yahaya da Annabi Isa, kusan lokaci ɗaya ne. Sannan kuma ga kuma dangantaka mai ƙarfi da ke tsakaninsu, domin shi Annabi Zakari Imran, kakan mahaifin Annabi Sayyidatu Maryam, wanda shine shugaban malaman Banu Isra'il, wanda bayan wafatinsa Allah ya sa shi kuma Annabi Zakariya shine halifansa, shine halifansa. Haka shi ya reni kuma Maryam. Kuma sannan tsakanin ita Hannatu mahaifiyar Maryam, wato ‘yan uwa ce ga ita, wato ga ita kuma matar Annabi Zakariya. Wannan munasabar da Allah ya sa Ubangiji yana faɗar kissa Annabi Zakariya, za ga an biyantar da ita da kissar Sayyidatu Maryam da kuma Annabi Isa alaihi salam. To bayan Allah Ubangiji ya gama faɗa mana labarin wayannan annabawa, sai Allah ya ce da mu: inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Hakika wannan shine addinin ku, wannan shine shari'ar ku, wannan shine tafarkin ku wanda ya wajaba mutane su kasance a kai. Tun da muka ɗauko bayanin Annabi Ibrahim da waɗannan annabawa, da waɗanda Allah ya ba su daula suka bi Allah da ita, da waɗanda kuma suka sami jarraba suka yi haƙuri, da yadda suka tafi da rayuwarsu. Allah ya to waɗannan duk abin da annabawan da suka zo da shi gabaki ɗaya ba fa addinai ne daban-daban ba, ba shari'a ce da a'a, inna hadhihi ummatukum, haƙiƙa wannan shine tafarkin ku, shine addinin ku wanda ya wajaba ku kasance a kai, ummatan wahida, addini ne guda ɗaya, shine addini wanda ake kaɗaita Allah shi kaɗai, ba a bauta wani Allah. Tun da kan Annabi Adamu alaihi salam har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan waɗannan tilin annabawa suna kira ne akan abota wa Allah shi kaɗai, kada a yi wa Allah abin kishiya, kada a bauta wani ba Allah ba, kada a daidaita da wani, kada a ba wani matsayi na Ubangiji. Allah ce addini ku ne guda ɗaya. Allah ce wa ana rabbukum, ni kuma ni ne Ubangijinku, inji Allah. Fa'budun, ku kadaita ni da ibada, kadaita ni da ibada. Kaga ashe kenan su a maguzawan Larabawa Qurayshawa da suke bauta wa gumaka, suna kuma da'awar suna kan addinin Annabi Ibrahim, wannan ba daidai ba ne ba. Kiristoci da suke bautawa Annabi Isa da wasu malumansu, wannan ba daidai ba ne ba. Yahudu da wasu ke bautawa Uzairu su ɗauki shi Allah, wannan ba daidai ba ne ba. Ko kuma da yanda suka ɗauki wasu daga cikin wato manyansu iyayen giji, ba daidai ba ne ba. Ba a ɗaukar wasu iyayen giji, ba a bauta wa kowa sai Allah. Wannan shine addinin annabawa, kuma akan wannan tushe Allah yake kirawo manzanni. Kuma kowane manzo in ya zo shine abin da yake faɗa kenan.
Kan cewa abin da fa'budullah ko ma lakum min ilahin ghayru, bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Wajen da'awar annabawa ta tafi akan wannan addini ne guda ɗaya. Allah ya ce wata qatta'u amrahum, amma sai suka rarraba al'amuransu na addini a tsakaninsu. Sai gashi suka zama ƙungiyoyi na addini, wani yana kaɗaita Allah, wani kuma yana bauta wani Allah, wani ba majuse, wani ba yahude, wani ba nasare, wani kaza, wani kaza. Alhalin duk addini ne guda ɗaya da Allah yake aiko manzanni. Ko da ko a wani hukunci na shari'a an samu cewa an samu bambanci a hukuncin shari'a, an ce wa'annan su su yi ibada kaza, wa'annan su yi ibada kaza, amma dukkanin ibadan nan guda ɗaya ce domin da umarnin Allah ake yin ta, kuma guda ɗaya ce domin Allah ɗin ake yi wa. An gane ko? Ko da an samu shari'o'i, an samu wasu 'yan bambance-bambance, amma duk ɗaya ne, saboda me? Domin Allah ne ya ce ku yi. Idan Allah ya ce al'umma kaza abu kaza shine ibada, al'umma kaza abu kaza shine ibada, to za ku ibada ne da umarnin wa? Umarnin Allah. Kaga mai umarni guda nawa ne? Ɗaya ne. Kuma ibadan nan wa ake yi wa? Ɗaya ake. To kaga addini guda ɗaya ne wajen Allah. Allah ya ce amma sai suka rarrabu, amma ya ce kullun ilaina raji'un, amma dukkaninsu masu dawowa ne zuwa gare mu. Za a mai da kowa zuwa ga Allah. Allah ka ji kanmu. Sai Allah ce faman ya'mal min as-salihat, wanda yayi aiki, ya'mal, wanda yayi aiki, min as-salihati, daga nagartattun ayyuka, ma'ana wanda yayi aiki daga nagartattu, wanda gashi nan mun bayani irin wannan annabawan da suka yi aiki na ƙwarai. Wa huwa mu'minun, amma da sharaɗin kuma yana mumini, da sharaɗin yana mumini. Dama ka san waɗannan su ne sharaɗai guda biyu da mutum yake samun yardar Allah: imani da aiki na ƙwarai. Wallazina amanu wa amilus salihat. Domin shi imani shine ma'ana ka kaɗaita Allah, ka yi imani da Allah, ka cika sharaɗin imani. To in kai imani sai kuma kai aiki na ƙwarai. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne suke tabbatar da mutum zai shiga aljanna, ba zai shiga wuta ba. Amma lokacin da aka ce babu imani, to babu shiga aljanna. In ko akwai imani amma babu ayyuka na ƙwarai, to waɗannan za a jima a wuta kafin a shiga aljanna. Mu kuma abin da bawa ake so shine ka shiga aljanna kawai malam. Babu kari over, insha Allah. To Allah ce wanda ya aiki daga nagartattun ayyuka kuma yana mai mumini, yana mai imani da Allah, to fala kufrana li sa'yihi, wannan babu ɓace ga li sa'yihi, ga ayyukan nan nasa. Ma'ana babu ɓace, babu abin da zai ɓata ma ayyukansa, ba za a tozarta masa ayyukansa inda ya yi. Wa inna lahu katibuna. Dan a ƙara maka ma wani ƙarfi, Allah ya ce hakika kuma mu katibuna, masu rubutawa ne lahu ga wannan aiki. In dai mutum ya aiki na ƙwarai, Allah ya ce fala kufrana li sa'i. Dama Allah ya faɗa inna la nudhi'u ajral muhsinina. Allah shi baya tozarta aiki. Bawa ne, makhluki ne, idan kai aiki na ƙwarai ina iya maka butulci, ka kyautata masa ya maka butulci, amma Allah baya butulci. Shine fala kufrana, ba butulci ga ayyukan nan nasa. Shi a Ubangiji in dai kayi, to insha Allah za ka samu sakamako. Kuma ya ce mu masu rubutawa ne, ina nan ma a rubuce. A baka ƙarfin gwiwa tare da cewa ka san Ubangiji abin nan ba abin nan la yadillu rabbi wala yansa. Ubangiji na baya mantuwa, baya rafkanuwa, baya rafkana. To amma duk da haka din kuma ya ce mala'iku su rubuta. Wa haramun ala qaryatin ahlakanaha, wato haramun ne, mumtani'un, abu ne wanda ba zai yiwu ba, haramun ne ba zai yiwu ba, ala qaryatin, ga kowace alƙarya, ahlakanaha, da muka halakar da ita, ahalin wannan alƙarya, annahum la yarji'una, cewa su ba za su dawo duniya ba, sun gama, dama ta wuce su.
Babu wata alƙarya, babu wasu mutane da za mu halakar da su sun saba wa Allah, daga baya kuma a ba su dama wai su dawo su gyara kuransu, babu. Wannan kamar jan hankali ne ga duk mai rai ya yi abin da zai yi samu yarda Allah. Musamman su mutanen Makka ana faɗa musu, kun san yadda aka halakar da al'ummomi da dama, to ku yi abin da ya kamata tunda kuna da rai, kuna ba halakar da ku ba, kuna da dama. Idan fa aka halakar da ku, to dama ta wuce, ku yi amfani da damar ku. A duniya ma ɗan adam akwai damar da idan zo soke shi baya iya yin ta. Ko mutum ya ce yana ya tsufa, ya ce shi ina ma zai dawo yaro. Eh, ya tsufa tukub, ya ce ina ma zai dawo yaro, ya yi abin da ake yi da ƙuruciya. Haka za ta dawo? Ba za ta dawo ba. To haka nan ma mutum in ya koma ga Allah ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba. Shi sa mai rai shi yake da dama. To Allah ke kaɗa kan cewa ba in fa ya halakar da alƙarya ba za fa a ba su dama su dawo ba. Innahum la yarji'un, ba su dawo ba. Hatta idza futihat ya'juj wa majuj, har lokacin da futihat ya'juj wa majuj, Yajuj da Majuj, wato futihat suka buɗe, ma'ana aka buɗe wannan shamaki wanda ya kare su, wanda ba za su shigo cikin duniya ba. Wannan mun yi bayanin su wannan kabila ta Yajuju da Majuju, kabila ce daga cikin zuriyar 'ya'yan Adamu. Kabilu ne masu ɗimbin yawa, wanda suna daga cikin alamomin alkiyama manya-manya guda 10, wanda za su fito, in sun fito za su zo su yasi barna, kuma sai sun cinye. Bayan sun yi barna kuma, kamar yadda zo a bayani a hadisi, muminai za su je su hau kan tudu. In suka yi wannan barna, sannan Allah kuma ya turo musu wasu tsutsotsi su zo su dinga cinye su har su mutu. Bayan sun mutu kuma ga shi nan kuma su ta yin wari. Kamar yadda zo a cikin hadisi, Allah zai turo wasu tsuntsaye, wato kamar raƙuma, su ringa ɗaɗɗauke su, su je can wani guri wanda Allah shi sani, sai su jefar da su. Sannan Allah ya yi ruwa kuma a tsaftace duniya. Yana cikin alamomin tashin alƙiyama masu manya manya. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da galibi al'amura ne fa na gaibu. Domin kamar magana akan Yajuju wa Majuju, wasu zaka suna yin tawili. Akwai wanda ya ce ma wai 'yan China su ne Yajuju wa Majuju. Kowa ya faɗa masa haka. Kowa ya faɗa masa haka. Wani ce a Turawa ne, wani ce wane ne. To wannan al'amura ne na gaibu. Al'amura ne na gaibu. Kuma yadda bayanin su ya zo a cikin hadisi, ba zai wuyi yadda ake tawili, tawili ya yi ɗauka wannan ba. Yadda kuma suke cewa to ai an ce suna duniya kuma Zulkarnaini ya kare su. To yanzu duniya an ci gaba, ba inda ba sani ba a duniya, wajen duniya ma an riga an fita. Sai a ce haba kai, sai a ce kai wanda bai san Allah shi zai faɗi wannan. Ba wanda ya san ajiyar Allah a doron ƙasa. Ba wanda ya san ajiyar Allah a doron ƙasa. A to, kai yanzu gidan da kake zaune, ba maki akwai su aljanu ma shekarar su wajen 2000 a cikin ƙasar su. Wallahi. Wani ma ba maki ma akwai wani maciji ma ya shekara shekaru ba sani ba. Ai ajiyar Allah a duniya babu wanda ya sai ce zai faɗa ajiyar Allah. Ka ce wai a'a, wai suna ina yanzu? To baka san Allah ba kenan. Ko da kama ko bayanin da muka yi na Ashabul Kahfi da suka yi shekara 300 ko da tara suna yin bacci, amma babu wanda ya san, suna cikin abin nan, amma babu wanda ma je abin nan ɗinsu, ba wanda ya je gurinsu. Inda suke bacci ma ba a rufe filin ba. Ko kuma ba a zo an bige dutsen Amai siminti ba ko wani abubuwa haka suna nan, Allah ya ajiye su, ba wanda zai iya ganin su sai sanda Allah ya ga dama a gansu, sai sanda Allah ya ga dama a gansu aka gansu. To ai ajiyar Allah kai ka bar ajiyar Allah. Allah ya ce a shi kenan ko. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها nan ne ko? والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها.
وجعلناها وابنها آية للعالمين.
وجعلناها وابنها آية للعالمين.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
كل إلينا راجعون.
كل إلينا راجعون.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
حتى إذا فتحت يأجوج.